Must, wannan ana ce mata must, ma'ana ba a cewa most. In ka ce most, to ma'anar ma da bambanci, sannan furcin ma da bambanci. Ita must tana nufin dole, ita kuma most tana nufin yawanci, kamar ka ce "Most of the people are good", yawancin mutane mutanen kirki. Nan kuwa must, must ake cewa, shine dole. Number one, I must come, dole sai na zo. Number two, we must attend, dole sai mun halarta. Number three, they must stop, dole sai sun dakata. Number four, you must see, dole sai ka gani. Number five, she must answer, dole sai ta amsa. Number six, he must collect, dole sai ya karɓa. Wannan ita ake cewa dole. Then you have to, shi kuma nan you have to shine ya kamata. Misali, sai aka ce "You have to know", ya kamata ka sani. Wannan know ake cewa, k ɗin ba a faɗarta. Ya kamata ka sani. Number two, you have to talk, ya kamata ka yi magana. Wannan talk ake cewa, kada ka ce talk, a'a, da o sound, talk. Then number three, you have to go, ya kamata ka tafi. Number four, you have to see, ya kamata ka gani. Number five, you have to decide, ya kamata ka yanke shawara, ma'ana ko ka yanke hukunci akan abin da ka ƙudurta. Wannan mu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta WhatsApp, ga lambar wayar mu ta koyarwa ta WhatsApp: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake kuma, sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. This is how.